Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna burujin gidan biyu, burujin Sauru, wanda burujin Sauru turabi ne, kaukabin shi kuma Zuhura ne, wanda burujin Sauru yana mawafaka da burujin Azara'u da burujin Jadiyu da burujin Asurtanu da kuma burujin 12, wato Hutu. Mawafaka shi kenan, ko daidaito ko fahimtar juna a tsakankani. A wannan shekara ta 2024 insha Allah, dangane da burujin Sauru, akwai kaukabi da ake ce mishi Neptune, zai kasance a burujin a Jauza'u wannan shekara, kuma hakan yana nuna cewa a Sauru zai kasance cikin ahsanu hal, zai kasance cikin kyakkyawan hali a wannan shekara, duk da cewa akwai 'yan lokuta wanda suna da 'yan matsaltsalu wanda yana da kyau a wa burjin Sauru bayani a kansu saboda ya ankara, wanda bayanin zai zo nan gaba ba da daɗewa ba. Duk da cewa Neptune zai kasance a Jauza'u, wanda hakan zai ba burujin Sauru samun shigar kuɗi ta fannin aikin shi, zai ci gaba da sauransu. To amma akwai shawarwari wanda ya kamata burujin Sauru ya ankara da su, saboda akwai wani kaukabin da ake ce mishi a Pluto, shi ma zai kasance a gidan goman buruji na Sauru kenan. To haka zai ba da damar Sauru in bai ankare ba, duk da shigar kuɗi da samuwar sauran ayyuka, sabbin ayyuka da sauran abubuwa da zai samu na fa'ida, to Pluto yana da wata ƙa'idar shi guda, kamar yakan iya zauwa da fuska biyu, ka rasa wani aikin sannan kuma ka samu wani aikin. To duk da cewa akwai shigar kuɗi, to in ba an kare ba wajen amfani da kuɗin, za a iya tasirantuwa da fuskar Pluto guda wanda take ba mai kyau ba, ya kasance an tafiyar da kuɗin nan ba ta inda ya dace ba. Kenan Sauro ya ankare, ya san yadda ya kamata in kuɗi sun zo ya tafiyar da su. Sannan wata ƙarin dama da burujin Sauro zai samu, daga 26 na watan Mayu akwai kaukabin da ake ce mishi Mushtari, sai ya tahawwal, ma'ana zai nufi zuwa Jauza'u, wanda wannan ziyartar Jauza'u da zai yi zai ba wa burujin Sauro a wasu damammaki na sayan wasu abubuwa da suke da muhimmanci a cikin wannan shekara ta 2024. Wanda kazalika kasancewar Mushtari a Jauza'u dangane da fannin ɗalibai wanda suke karatu a jami'a, wanda suke karatu na ilimi da sauransu, haka zai ba su nutsuwa, ya kasance sun samu sakamako mai kyau yayin da Mushtari ya ziyarci burujin Aljauza'u. Sai dai wani hamzari ba gudu ba, akwai kaukabin Zuhal wanda yana ƙarƙashin burujin Himlu, wannan kaukabi nahisi ne. To zai kasance a gidan 11 shi kuma, kai Sauru kenan, a wannan shekara da muke ciki 2024. Hakan zai ba da wata ƙofa ta fannin baraka, fannin abota da wasu ma'amala, yanayin ma'amalar kare da mutane zai kasance ala ghairu ma yuram, a wani hali dai wanda ba shi da daɗi sosai. Sai dai in ya nufi 11nka, ba dawwama zai ba a cikin wannan shekarar, kuma zai gusa, wanda bayan intikalin Zuhal daga 11nka za ka samu nutsuwa, ka dawo hayyacinka. A lokacin nan burujin Sauro zai tunani, ya yi nazari akan duk mashakil da aka samu da matsaloli da aka samu, zai yanke hukunci akan abota da wata sharaka da aka yi, wani mu'amala na kuɗi ko na wani wane ne. Ma'ana dai zai kasance da wanda ya cancanta ya kasance da shi, sannan kuma zai rabu da wanda ya cancanta ya rabu da shi. Sai nasiha ta gaba kuma ta ƙarshe dangane da burujin Sauru ita ce dangane da lafiya ko kuma kiwon lafiya, wanda akwai buƙata a burujin Sauru ya ankare, ya ba da lura sosai dangane da ababen hawa, lafiyar shi, abin da yake ci. In ya ga wani yanayi wanda bai kamata da shi ba, ya ziyarci likita saboda ya magance matsalar da za ta iya zame mishi babbatin da wuri. A daidai wani lokaci? Watan Afrilu kenan na farko kenan, sannan kuma na ƙarshe watan Disamba, Disambar kenan, wata na ƙarshe. Sai mun haɗu a sauran darussa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.